Mai girma marigayi shi mahaifinsu Malam Yahaya, to Allah ya saka mishi da alheri. Ya asasa baya, ya asasa baya, baya ta yi kyau. To Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya ƙara mana albarkacin su. Ba wani abu da za a yi sai karatun Alƙur'ani. Duk gida da ya zama irin haka ai sai godiya. Ga Malam Yahaya, ka samu albarka, ka samu albarka, albarka sai yaɗuwa take yi. Allah kaɗai ya san inda za a je.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa masu albarka a halin Alkur'ani mai girma, alhamdulillah muna cikin farin ciki yau mun samu ziyara ta manya-manyan bayan Allah sun kawo mana ziyara wannan gari namu mai albarka a tsangayen mu ta nan garin Bojude da ke jihar Gombe. Ga adama da ni ga babanmu kuma malamin mu gani Malam Jibrin Abubakar daga Zaria, shehin malami daga Zaria, wanda Allah ya tara musu abubuwa da yawa, ga ilimi na addinin musulunci, ga kuma zallar Alkur'ani da Allah ya ba su. To ga sai Allah ya nufa ya zo Gombe, kuma Allah ya nufa ya kawo mana ziyara. A tare da shi akwai dan uwa gwani Malam Safiyanu, gwani dan bindigi na Potiskum. Allah ya ƙara masa rama. Gashi ya kawo mana ziyara shi ma tare da bawa gwani. Sannan har yanzu dai a gaba da ni ga bawa gwani Nasir daga Maiduguri, shi kuma shi ma Allah ya nufa ya kawo ziyara Gombe, shi ma gashi ya iso da shi. Sannan har yanzu ga dan uwa gwani Salihu dan Kellori, shi ma ya yi rakiya, duka tare da su muke, alhamdulillah. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah wannan duka iyayenmu ne ko malamanmu ne. In ba daraja ta Alkur'ani ba, waɗannan a shi fannin shekaru ko fannin gogewa a rayuwa ko kusa da su ba mu isa mu zo ba, amma darajar Qur'ani ta saka suna kaddara mu, suna martaba mu saboda Alkur'ani. To Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya Allah ya mai da su gida lafiya. Saboda haka za mu yi da Alkur'ani ma ta sara da kuma nasihohi insha Allah. Ba gwani, barkanku da zuwa. Masha Allah gwani, assalamu alaikum. Masha Allah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Allah ya kawo mu wannan gari mai albarka. Mun zo mu ziyarci wannan malami namu, wannan gwani Malam Yahaya. Mutum ne wanda Allah ya mishi albarka, mutum ne mutumin kirki. Allah kaɗai ya san inda yake, Allah kaɗai ya san inda zai je, Allah kaɗai ya san inda aka san shi. Darajan Alƙur'ani, bai san komi ba sai Ƙur'ani, babu abin da ya sa a gaba sai Alƙur'ani. Duk masoyin Ƙur'ani, duk ma'abocin Alƙur'ani, dukkan wanda yake son ya shiga cikin Alƙur'ani, to idan ya san shi to ya bar bauta, domin mutumin kirki ne. Shekarunsa ya ƙasa da abin da aka san shi. Abin da nake nufi, Allah ya ɗaukaka su fiye da shekarunsa. Duk masoyan Alƙur'ani a duk Najeriya ba inda ba a jinsa. In kana son ka san Alƙur'ani to ka same su, domin Allah ya yi musu baiwa. Mutumin kirki ne Malam Yahaya, domin ya gaje shi. Allah kaɗai ya san inda zai je. To muna mashi fatan alkhairi. Ga wannan abu da aka ce an yi shi na gina tsangaya, to wanda ya shirya wannan al'amari, mai girma gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya, to muna masa addu'a, Allah ya ƙara masa ɗaukaka, Allah ya sa ya gama da gwamnatin nan nasa lafiya, Allah ya sa ya gama da gwamnatin nan lafiya. Don an ce ya yi haka ba wani abin mamaki ba ne, dama ya gaje shi a wajen iyayensa, dama ya gaje shi. Saboda haka don an ce ya gina tsangayu ko ya gina wasu abubuwa, duk ba abin mamaki ba ne. Don Inuwa Yahaya mutumin kirki ne, mutumin kirki ne, sai dai in baka san shi ba. Amma in dai har ka san shi, to ka san mutumin kirki ne, kuma mai amana ne. Tunda har muka faɗi mai amana ne, to mai amana ne, domin mun san shi, ya san mu, mun san amintin shi, mun san amanan shi. Sai dai ka zarge shi da wani abu daban, amma in dai abin da ya shafi sha'anin Alkur'ani ne ko abin da ya shafi addini, to gaskiya mai girma Inuwa ya mutum ne, sai dai in bai zo gaban shi ba. Amma in dai abin da ya shafi addini bai na addinin da yake nashi, addinin musulunci, in dai zaka zo da shi gaban shi, to in Allah ya so ya da ko zai share maka hawaye. Sai dai a jira sha'anin gwamnati dama sai haƙuri. Wani mai saurin yayi abu ne, wani kuma sai an bi a hankali. Idan kai ka zo da wani buƙata ko wani abu, to akwai wani irin ku da yawa, to dole za a bi a hankali. Idan aka bi a hankali komai zai tabbata insha Allah. To ga dai shi mun samu wannan abu. Dukkan wani shugaba da aka ce ya zo game da sha'anin Alkur'ani, ya zo ya gina irin wannan al'amari, me za a ce masa? Sai a yi godiya, sai a yi godiya, a yi masa addu'a. To muna addu'a wannan mahaifi nashi, dan shi ne silan shi, to Allah ya gafarta masa. Abinda duk wannan mai gurin gwamna ya yi, to shi ma ya gada ne wajen iyayensa. Mahaifinsa babu abin da baya yi, kuma har yanzu bayi da abin da za a yi masa sai addu'a.
Domin ya gina baya, baya ta yi kyau. Ya gina baya, baya ta yi kyau. To shi ma yanda har ya inu shi ma mai girma gwamna yanda ya yi wannan abu, to shi ma Allah ya sa ya yi baya mai kyau. Yanda Allah ya bashi wannan shugabanci, Allah ya sa ya gama lafiya. Allah ya sa ya gama lafiya. Allah kuma ya saka mishi da alheri. Allah ya shirya mishi zuriyan shi. Allah ya kawo mana irin su da yawa. Allah ya kawo mana irin su da yawa. Allah ya kawo mana irin su da yawa. To alhamdulillahi rabbil alamin. Shi kuma girma to marigayi shi mahaifin su Malam Yahaya, to Allah ya saka mishi da alheri. Ya asasa baya, ya asasa baya, baya ta yi kyau. To Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya ƙara mana albarkacin su. Ba wani abu da za a yi sai karatun Alƙur'ani. Duk gida da ya zama irin haka ai sai godiya. Ga Malam Yahaya ka samu albarka, ka samu albarka, albarka sai yaɗuwa take yi. Allah kaɗai ya san inda za a je. To Allah ya saka maka da alkhairi. Dukkan abin ki Allah ya tsare ka, ya tsare mu gaba ɗaya. Yanda Allah ya baka wannan shugabanci da ƙuruciyanka, to Allah ya sa a tafi a haka, a tafi haka har a ƙara rayuwa. Allah ya sa baya kuma ta yi kyau. Allah ya sa baya ta yi kyau. Allah ya sa baya ta yi kyau. To alhamdulillah ina tare da ɗan malamina wanda muka zo tare da shi, Muhammadu Malam Sufiyanu, domin malamina ne, domin mahaifinsa shi ya koyar da mu Alƙur'ani. A wajensa muka yi karatun Alƙur'ani. A wajensa na haddace Alƙur'ani. A wajen shi na yi satin Alƙur'ani. Har na kai da zan rubuta Alƙur'ani. Tukuna Allah ya sa muka bar wajensa. To lokaci duk inda na je, to inda na je shine inda na je na rubuta Alƙur'ani. Ba a tsangaya ne karatu na rubuta Ƙur'ani ba sai a wani gari. To amma alhamdulillah duk su suka sanar da mu Alƙur'ani. To saboda haka shi yasa muke tare da su. Duk inda muka ga jininsu, to mu ma za mu girmama su domin malamanmu ne. To alhamdulillah rabbil alamin, muna addu'a shi ma marigayi malam, ba za mu iya faɗan sunan shi ba. To Allah ya gafarta masa. Allah ya gafarta masa. Iyayenmu da suka rage, wasu daga ciki Allah ya gafarta musu. Wayanda kuma suka tafi Allah ya gafarta musu. Duka Allah ya sa kuma mu gama lafiya. To alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. To sai mene kuma ya
Alhamdulillah, malam, sai gani mana tilawa. Allah ya saka alkhairi baba gwani. Allah ya saka.
Aya biyu.
Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا. كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا. فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. لقد جئتم شيئا إدا. يكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. سورة طه مكية وهي 134 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم.
Akwai Profesa Baffa Garkuwa ko Abdullahi Baffa Garkuwa, wanda kusan shi ne ya shiga tsakani, ya zama shi ne tsaninmu da gwamna, wanda kusan duk inda ka ga waɗannan tsangayu za ka ga cewa 100% shi yake tsayawa wajen yi. Don ka cikin wannan addu'o'i To gaskiya muna sanyawa da shi, don gaskiya muna jinjina masa irin ƙoƙarin da yake wa abin da ya shafi janibi na tsangaya, domin yakan tsayawa tsayuwar daka, kuma mukan je mu same shi mu koka masa wani abu na tsangaya, bai taɓa fushi da mu ba gaskiya. Ko mukan gaya masa abu kuma yakan tashi iya ƙoƙarin sa ya mana, kuma shine tsaka tsanin mu da gwamna. Don haka muna masa fatan alkhairi, kuma muna addu'an Ubangiji Allah saka masa da alkhairi, abin da ya mana alkhairi Ubangiji Allah ninninka masa.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrim ma ahalla Allahu lak tabtagi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات.
الحمد لله رب العالمين.